Ce ta mutum biyu, mata su ji kunya, maza su ji kunya. To yanzu sai aka wayi gari rashin kunya ya faɗo cikin mata kuma ya faɗo cikin maza. Alamar kunya ga mata, da za ka ga mace ba ta da surutu, ba ta son ta cakuɗa da maza, ko hanyar da maza suke bi mata ba sa sani. Allah ta ce wannan hanya akwai jama'a da yawa. Yanzu ku sha ake wace ce mai jama'a. In aka yi rasuwa, mace ba za ta zo ta wuce ta gurin ba ana zaman makoki, sai dai su zo bayan magariba ko bayan isha. Akwai lokacin da ga mata suna fita unguwa ne bayan asuba dan duhu duhu, bayan magariba duhu duhu, saboda kasa haɗu da wani. Amma yanzu wallahi wata matar ta taho ka taho, in ba kai ka kauce wallahi sai ku da kika faɗa da ita, ba abin da ya shafe ta. Ai kuna gani, sai ku ka faɗa da ka faɗa da ita. Da mata ba sa son a kalle su, amma sai sun yi abin ma da za a kalle su. To rashin kunyan mace ta bayyana tsiraicinta a gaban jama'a da ba su halatta ba, ta bayyana muryarta a rangwada a gaban jama'a da bai halatta ba, ta bayyana abin nan ƙanshin turarenta, ta bayyana wato ta bayyana ta rangwada muryarta a gaban da ba su halatta ba, ta fito da tsiraicinta, ta fito da kwalliyarta, ta fito da ƙanshin turarenta, ta kuma yi gogayya da kafaɗa da kafaɗa da namiji, ta kuma keɓanta a wani guri daga ita sai namiji, sannan ta ba wa namiji hannu su gaisa. Waɗannan abubuwan guda bakwai su suke nuna cikakkiyar fitsara ga mace. To kai kuma babban fitsarar ka kallo. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Duk wannan kuɗin da mata suke kashewa fa, su sai jan baki, su sai jagira, su sai ja ido, su sai hoda, su ƙunshi, su kaza, da za mu sun da kanmu duk ba za su yi ba. Kuma babban abin da za ka wa mace na wulakanci, ka ƙi kallanta. Ce me ne ka na gaba ka kallo na lafiya? Eh, ce wani sun kuyi da kai yake munafiki. Wai kunya ce munafici. Kai kana wani sun kuyi da kai sai ka ce munafiki. Kuma ce aka ka sun kuyi da kai din. Allah dago kanka kana wani sun kuyi da kai. A gani. Yasa mu kuma Allah ya jarabce mu, mu jarabawa mu kallo. Su kuma jarabawa su bayyana abin da za a kalla. Inda Allah ya jarabce su, su ba za su iya fitowa ba sai sun bayyana abin da za a kalla. Mu kuma Allah ya jarabce mu ba za mu iya ɗauke kanmu idan mu daga kallon ba. Wani a bakin za ka gan shi yana wuridi. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Wani ya taɓa ce wani ya ce kai, ya ce kai, ya na ganka akan hanya kana kallon matan mutane. Sai ya ce an ce ai ɗaya. Ya ce to ɗayan mai dogon, wa ya ce kai ɗayan? Kuma za ka ɗayan sai kai mai dogon zango. To wannan kunya ɗin wallahi sai an gyara ta. Sai mun koya wa 'yan matanmu da 'ya'yanmu jin kunya, mu koya wa samarinmu jin kunya. In kunya ta tafi fa, al'um idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Idza lam takhsha aqibatan layali wa lam tastahi fasna ma tasha'u. Ya'ishu al-mar'u mastahaya bi khairin wa yabqa al-'ud ma baqiya al-liha'u. Fala wallahi ma fil aishi khairun wala dunya idza zahaba al-haya'u. Wani ya ce wallahi rayuwa ba za ta yi daɗi ba ranar da aka wayi gari rashin kunya. To ai kunya ce ke sa hatta mai laifin da kaga ya shiga ɗaki ya kulle, alama ce ta har yanzu da kunya. Mutum zai yi zina amma ba zai a gaban jama'a ba, sai ya shiga ɗaki ya saki labule ya kulle ya kukkulle ya kashe fitila ya lalle ya ga babu kowa. Ashe kowanda baya son ya gan shi akwai kunya. Ko? Akwai kunya, ba ta da ƙarfi ne. Kunyar jama'a ke ji ba jin kunyar Allah. To za a kai lokacin da kuma za a dinga yi akan titi. Kaga an cire, dama ba a ji tsoron Allah ba, tsoron Allah shi ke ana a yi laifi a ɓoye. Tsoron jama'a shi ke sa a fili. Don aka wayi gari ba a tsoron Allah ba a tsoron mutane, to kaga na ɓoyen da ake yi. Har shi yasa ko mu 'yan hizba, me aka rubuta a cikin tsarin hizba aka ce kan mu bincika abin da ya ɓuya. Ba za a zo ana aikin hizba a ce muna jin ɗakin nan ana wata tsiya. Amma sai aka ce ai an ga namiji ya shiga mace ta bi shi ko ba mata ba ne.
To kaga an samu me? An samu tuhuma. Amma haka kawai kawai mutum ya ce ina zargin, ba wannan. Amma sai mutum ya fito fili yake yi a gaban jama'a, shine ma zahara. Al'amr bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wa idza zahara fi'luhu. Na boyan kai da Allah, na filin kuma kai da hukuma. Dama quwwatul iman da quwwatul sultan. Quwwatul imani shike hana ka in kana ɗaki a ɓoye ba za ka yi sako ba. Quwwatul sultan shike hana ka kai a fili. To shi matsalar na yi a fili shine wani ma zai gani ana yi ya koya. In laifi ya ɓuya yana cutar mai yin ne kawai, in ya bayyana kuma zai cutar da al'umma baki ɗaya. Idan za ka ga har ƙasashen da ba su da musulunci, ba su da imani, akwai abin da za ka yi sun ce under 18 kai ya kalla, under 18 kai ya shigo, under 18 kai ya zo, ka a nuna under 18, ka ai kaza. Ana sa dokoki cewa yaron da bai kai shekara 18 ba bai kamata ya ga wannan abun ba, bai ko ya ji wannan abun, ko ya shiga wannan gurin. Da ka zo an tambaye ka shekarun ka, wace a ce fita ka koma gida, kai har yanzu yaro ne, akwai abin da bai kamata ka ji ko ka gani ba.